ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ne ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, 11 ga watan 8, watan Sha'aban, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar 21 ga watan 2 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Annur da ke nan Wuse 2 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin gabatar da wato muhadara mai taken yaƙar tunani, wato yadda aka yaƙi tunaninmu, ƙarshe ma ake so a ɗauke mu akan addinin gaba ɗaya, a ɗora mu akan abin da ba shi ne addini ba, mu kalle shi a matsayin addini ko a matsayin mafita. Wannan yaƙar tunani akwai wanda shaiɗan yake yi, akwai wanda wakilan shaiɗan ne suke yi, don babu ko shakka shaiɗan yana da wakilai a bayan ƙasa, yana aiki suna aiki, kamar yadda ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum shaiɗan zai tambaya, kai aikin mai kai cikin ma'aikatansa? Wannan ya ce yau na haɗa wane da wane gaba, ce tafi baka yi aiki ba. Na hana wane sallah, ya ce baka yi aiki ba. Na sa wane ya yi kaza. Sai an kai kan wanda ya ce yau ban kyala wane ba sai da na tunzura shi ya saki matarsa, sai ce yau wato zo nan kusa da ni, kai ne kai aiki. Ashe shaidan yana da me? Yana da ma'aikata. To haka cikin mutane ana samun waɗanda suke wa shaidan aiki, sun sani ko ba su sani ba. Wani bai sani ba, amma an sana'anta shi ne, an mai da shi kayan aiki, bai san an mai da shi kayan aiki ba. To a baya mun ji waɗanda suka fi ta samu gaba duk a cikin al'ummomin da Allah ya halitta, kuma da nassin Ƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala tajidanna ashadda nasi adawatan lil ladzina amanu, sai ce me? Sai ce al-yahud. Ashadda nasi adawatan lil ladzina amanu, sai ce al-yahud wal ladzina ashraku. Waɗanda suka fi kowa tsananin ƙiyayya da mu su ne Yahudawan nan. Duk da yanzu an kai wani lokacin da ko kiran sunansu wani bai so a yi, ko ba haka ba? To tunda Allah ya kira su ɗayan biyu, ko dai mu butulcewa Alƙur'ani ko mu yadda abin da Alƙur'ani ya faɗa haka yake. Amma dai tunda Allah ya ambace su, to yana so hankalinmu ya koma a kansu dangane da irin ƙiyayya da suke mana. Babu wanda ya fuskanci ƙalubale da Yahudawa kamar manzonmu Annabi Muhammad. Ga su mutane ne 'yan kaɗan, amma sun wahalar da manzan Allah, sun yi mana illa akan tafiyar shekaru. Ana tafiya suna biye da mu suna mana illa. Waɗannan mutanen, lokacin da Allah ya ba mu gwamnati mafi ƙarfi, ita ce gwamnatin Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda. Suka duba suka ga in dai Umar yana jagoranci, yana khalifa, to za mu kai inda ba a tsammani. Sai suka turo wani mutum ya zo masallaci ya ce ya musulunta, shi ma ya zama musulmi, shi ma ya zama na Allah.
A zo a tadda shi wata rana yana ƙiyamun laili, wata rana yana karatun Ƙur'ani, wata rana yana aiki kaza, wata rana yana azumi. Wannan da aka kawo yana azumin nan ba hau musulmi ba ne. Aikin da aka bashi kawai ya tabbatar da ya hallaka Umar. To amma hakan ba zai yiwu gaba da gaba ba sai an yadda da shi tukuna. Shi yasa in kana bin tarihi akwai inda za a samu masallaci ba Yahude na ba da sallah shekara 30, sai da zai tafi ce musu ni ba musulmi ba ne, shekara 30. Idan aka duba aka ga abin da ake buƙata a wurinka daban ne, wani kuma sai a aura mashi mata ba Yahudiya, a bata ta'alimat daga gida, sai a wayi gari ku ta zagin shugabanku, ku ta zagin shugabanku, ashe ba laifinsa ba ne. Eh, ƙyale shi kuka je auro 'ya'yansu. Kila wannan magana da yake yanzu kuna kallon 'ya'yan Larabawa a yau, Larabawa da ake kuka da su, ba sai na kira sunan wani ba, 'ya'yan Larabawa da ake kuka da su, wasu abin da ya kamata su kare musulunci amma su suka koma faɗa da musuluncin. To da ka leƙa gidansa in ka ga wanda yake aure, to ka shafa masa lafiya, ba zai taɓa muku amfani ba, ba zai taɓa amfana ku ba, sai dai ku yi ta zaginsa. To shi yasa yake da kyau mu san abin da ake ciki kuma mu san abin da ake yi. Daga cikin abin da muka duba a baya, wato gaba ta farko shine a inda suka tabbatar da cewa yau dai sun riga sun gama kama duniya, ba ma wani abin da ake iya yi na ilimi sai an nemi wato taimakonsu. Wanda manufar tasu ta farko shine as-saitaratu alal alam bi za'amati wa nufuz, a kama duniya wajen tafiyarwa da kuma mu muke da ta cewa a duniya. A kama duniya ba kawai zama suka yi a gida ba suka kama duniya, aiki suka yi ba dare ba rana, tunani suka yi ya za a yi su mai da mu bayi ba tare da rigima ba. Wancan bayi da suka mai da mu na yaƙi yanzu ba shi suke so ba, yanzu ƙwaƙwalwar suke so ta koma bauta masu. Wannan na san duk mun ji wannan a baya. To daga cikin manufofin nasu akwai infisalud dini yani daula. Wannan shine mafi hadari da Allah ya aiko Annabi Muhammad sai ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri. Allah ya gaya wa manzansa Annabi Muhammad cewa mun ɗora ka akan shari'a, kan tsarin rayuwa. Duk abin da za ka yi a rayuwarka akwai tsarin a Ƙur'ani. Sai Allah ya ce masa fattabi'ha, ka bi wannan tsarin kada ka sauka. Fattabi'ha, ka bi wannan tsarin. Har ya ce wala tattabi anna sabilal ladina la ya'lamun, kada ka kuskura ka bi hanyar waɗanda ba su sani ba. Ashe annabi yana da me? Ya zo da shari'a. Wani malami da ya rasu ba daɗewa, Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, a Doktor, Allah ya ji kansa. Doktor Qardawi ya yi littafi Shari'atul Islami Salihatul Litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Wato shari'ar musulunci ta dace a ɗabbaƙa ta a kowane irin zamani. Shari'ar musulunci ta yi daidai da zamanin a kuma kowane irin wuri. Da an yi maganar shari'ar musulunci mutane sai su gigice, abinda suke tunani kadai yanke hannu, saboda barayi suna da yawa. To duk abin da zai zo a yi ta yanke hannu to akwai matsala. Ana ganewa? Da an yi magana sai a ce ai shari'ar musulunci mutum ya yi zina za a jefe shi saboda yawan mazinatan. Jama'a muna gane wannan? Idan kai ka san baka ciki ina ruwanka? Waɗanda yau idan kai maganar shari'ar musulunci za su taso maka haikan su faɗa da kai a yau babu kamar Kirista. Ana ganewa? Yau da za a ce muna son a yi mana shari'a, waɗanda za su yi kanmu ba kamar Kirista. Idan ka zaunar da Kirista ka ce ka san shari'ar musulunci, ka santa, yana faɗa da abun ne amma bai san shi ba. Ana ganewa? Domin da Kirista ya san shari'ar musulunci to ya nuna ya san littafinsa Bible kenan. Shi yasa yau musulmi yana karanta Bible, Kirista yana mamaki. Ana ganewa? Wallahi ba wanda yake bani mamaki a cikin yanayin zamantakewa irin Kirista. Ranar Lahadi za ka ga Kirista namiji da Kirista mace ya rungumi kugunta, ya tallabi kugunta da kyau, ya riƙe kugun mace za su coci. Ba matar shi ba, ba kanwar shi ba, kawai kawar shi ce, aboki furen ce kawai, ya riƙe mata kugu za su coci.
Wannan rataye da Bible, wannan rataye da Bible. Kuma littafin yana cewa, "It is good for a man not to touch a woman. It is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife and let each woman have her own husband." It is good for a man not to touch a woman. Amma shi ba touch yayi ba, rungume ta baya gaba ɗaya, saboda bai san littafin ba, bai san abin da ake faɗa ba. Kuma za a je a dawo, idan ba a ce mishi "Open the book of kaza" ba, haka zai je ya dawo da littafin a hannu. Shi yasa da Allah ta'ala ya tashi faɗan Kirista sai ce abdallina, ghairil maghdubi alaihim, sai ce mai wala dallin. Al maghdubi alaihim su ne Yahudawa, sun sani sun ki aiki. Abdallina kuma su ne Nasara, batattu. Aka ce waye abdallina? Sai manzo Allah ya ce Nasara. Ingantaccen hadisi. Tunda annabi ya ce batattu ne, yanzu waye isa ya cire su daga batattu? Akwai? Kasa wani abin tsoro ake ji a faɗa, kuma haka yake a shari'a, batattun ne. Allah shi gyara zuciyarmu. Da haka za ka yi ta ganin abubuwa a cikin littafinsu suna faɗa da mu a kansa. Misali, abin da ya shafi, bari ba misali da rufe kai. Yanzu fa za ka je ka tadda secondary school ko jami'a ana rigima kan hijabi, ko ba gaba ai ta rigima ta zuwa kotu. Kuma wanda suke cewa ba za a sa hijabin ba Kirista ne. Saboda mai? Saboda sun jahilci Bible. Domin kafin hijabi ya zo a cikin Alkur'ani, ya zo a cikin Bible. Kwarai kuwa, ka karanta Second Corinthians, da first da second ya kawo su nasa insha Allah. Yake cewa dangane da mace, ina so in yanke kai ciman lokaci, let her be covered, let her be covered. A wani wuri ya ce, "Does not even nature itself teach you that if a man has long hair, it is a dishonor to him? But if a woman has long hair, it is a glory to her, for her hair is given to her for a covering." Wannan a cikin New Testament. Ka san wani in ka kure shi sai that one na Old Testament, na Old Testament. To wannan a New ne, ko ba gaba? Da an kure shi sai ya ce ai Old Testament ne. Kai ka ce Old Testament wasu Kirista ne aka saukan mawa ban da shi. Jama'a, muna gane wannan? Ga abu a littafinsa. Me yasa aka ce mace ta sanya hijabi a cikin Bible? Cewa mace ta sa hijabi don ta tsara mutuncinta daga keta mutunci daga maza. Haka yake a cikin Bible. Idan ka karanta wani littafi yana nan, Limadhal Hijab, Limadhal Hijab, abin nan yana nan da fassarar Turanci, The Hijab Why sunan littafin kenan. Tun a farko ya yi bayanin dalilin da ya sa Allah ta'ala ya umarci ɗiya mace da sanya hijabi, wanda za ka ga ya rubuta cewa extraordinary consideration has been given by the Islamic law to women's affairs. Such consideration is sufficient to protect her chastity, to honor her and to secure her position in life. The restrictions placed upon her regarding her dress and the display of her beauty and ornament is only to guard against all ways of corruption arising from such dazzling displays. What Islam has established is not a restriction on the freedom of women, but is a firm protection for her from falling down to the lowest levels of humanity. Abin da yasa aka ce mace ta sa hijabi don ta bambanta da akuya. Akuya na sa hijabi? Don ta bambanta da dabba, don ta zama mutum mai mutunci. Idan za mu kawo dalilai, wannan kada ya ishe mu. Duk abin da muka ɗauko za mu yi, ko da mu kada ya shafa, sai Kirista sun mana inkari, sun ce ba su yadda ba. Ana ganewa? Dalili shine ba su san addininsu ba. Mu kuma in muna so mu namu, su ce a'a. Yanzu dai ga ma a cikin demokaradiyya, haka ne? Yanzu a tambaye ka, daga fara demokaradiyya 1999 kawai, banda waccan tsohuwar, zuwa yau, ka san iya jinin da aka zubar? Mutum nawa aka kashe? Wani don Allah ya taimaka mana da adadin mutum nawa aka kashe a Najeriya. Eh, Wanda ya sani ila yana da alƙaluma, daga fara demokradiyya 1999 mutum nawa kashe? Allah kaɗai ya sani, wallahu a'lam. Haka ne? Mutum nawa aka raba da gidansa? Mutum nawa aka yi kaza? Mutum nawa aka yi kaza? Yanzu kuma ga yunwa, ga talauci, ko ba haka ba? Kuma tsakani ga Allah a yi haƙuri, muna faɗa wa juna gaskiya ne don mu gudu tare, mu yi mai mu tsira tare. Wallahi da za a ci gaba da yin demokaradiyya, in dai wannan irin demokaradiyya ake yi, daga nan har zuwa ranar tashi alkiyama ba za a samu nasara ba. Saboda in dai aka bar Allah da tsarinsa, wallahi ba za a ga da kyau ba. Shekaran jiya waccan muka ce mai malafa ya kawo Boko Haram, muka yi ta maganganu, mu ɗin ne dai. Allah ya kau da shi, sai ya kawo namu waliyi aka ɗora. Muka ce bai iya ba, yau gashi ya kawo wannan, shi ma muna cewa bai iya ba. Idan wannan ya tafi wani ya zo, shi ma za mu ce bai iya ba. Da za mu zaɓi limamin masallacin nan ya zama shine shugaban ƙasa, mu zaɓi liman, wallahi jama'a sai mun ce bai iya ba. Ba liman ba ne matsala, ba shugaban ƙasa ba ne matsala, tsarin ne matsala. Ba ko kun bambance ba tsakanin shugaba da tsari. Abin da ya sa shugabannin baya suka ci nasara, saboda tsarin da suke kai na Alƙur'ani ne wanda Allah ya yarda da shi. Ita kuma nasara Allah kaɗai yake ba da ta, sai ya ba su nasara domin sun masa biyayya. Mu kuma yau muka ɗauki tsarin Allah muka ajiye a gefe. Shi kuma Allah ta'ala yana cewa wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kai daga tsari na, fa inna lahu ma'ishatan danka. Nan dai duniya bai jin daɗi, yana da rayuwa mai kunci mara daɗi. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. To yanzu ya za a yi? Dubara ta rage ga mai shiga ina rijiya, in ya so ya fada ta ka, in ya so ya tafi a zanne, duk yadda ya ga dama, amma dai yanzu dubara ta rage mashi. Wannan demokaradiyya da kake gani, in dai ana yin ta ba nasarar da za a samu, saboda tsarin ne matsala. Ana ganewa? Ba Alkur'ani ake ba mutum ya rantse ba, ko Bible? Haka ne? Me yasa ake ba da Qur'ani a rantse, ake ba da Bible a rantse? Saboda an yadda da tsarkin Qur'ani, an yadda da tsarkin me? Bible a ƙasar. Don haka ake ba da su a rantse. Ban taɓa ganin wanda zai zama gwamna ya rantse da constitution ba, sai dai ya rantse da Qur'ani zai kare constitution, ko ya rantse da Bible zai kare mai constitution. Kuma wallahi ƙarya yake. An bai ji magana? Shi ma lokacin da yake rantsewa ya san ƙarya yake. Abin da yake kallo kuɗinsa da ya kashe ya zai maida shi, ko baka gane ba? Ba yadda abin ba zai yiwu ba ne. Duk lokacin da ka san abin da ba zai yiwu ba, ka yi nesa da shi, ka zauna lafiya. Da kamar yadda manzanmu Annabi Muhammad ya ba mu labari, ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum al-anbiya ko tasusuhum anbiya'uhum. Kafin zuwan manzan Allah, banu Isra'il annabawansu ne ke jagorantar su. Akwai siyasa kafin zuwan manzan Allah. Siyasar shugabanninta annabawa ne waɗanda ake gaya musu dokoki daga Allah su bi, kamar yadda Annabi Musa ya zo da Ten Commandments daga Allah kuma aka bi. To haka banu Isra'ila suka tafi, tasusuhum anbiya'uhum. To yanzu sai aka ce a aje tsarin Allah. Don haka ba ana yin baki ba ne, wato muna gaya man domin sa ran ƙoshi shi ke kawo jin yunwa. Ko muna ganewa? Sa ran ƙoshi shi ke kawo jin yunwa. Yanzu kaga wannan shugaban ƙasan ai mai karatu ne, ya hau ƙasar ta daburce masa, ya rasa yadda zai yi. Gwamnoni sun kasa riƙe jihohinsu. Me yasa? Ga masana a ƙasa, amma yunwa za ta kashe mutane. Ga ƙasar noma, daga nan Abuja har Kaduna daji ne, daga nan har Nasarawa daji ne, daga nan har Benue daji ne, amma yunwa na nema ta kashe mu. Basira Allah ya kai basira. Jama'a, ko muna ganewa? Lokacin da Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, da aka zo ana yi abin nan da me kuke cewa, Wato speech da mutum yake yi yana nan, wannan ya kawo shi abin nan mai mushkilatu da'awa da iya ya ce, "I have been appointed over you and I am not the best of you. So if I do good," ya ce, "help me, and if I do bad, correct me. Truthfulness is a trust and lying is betrayal. The weak among you is strong with me until I return him his right, and the strong among you is weak with me until I retrieve what he owes, inshallah." Ya ce, "Obey me as long as I obey Allah and his messenger, and if I disobey them, you have no right to obey me." Ana gane magana? Magana inda ta zo ma kai ka san wanda ya zo wannan aikin daban, abin da ya kawo shi daban. Amma yanzu dubi inda muke, tsarin ne matsala. Da fatan kun fahimci saƙon. Ba ni nan ba wai lauyan shugaban ƙasa ne ba, ba kuma lauyan shugabanni ba ne. Abin da nake faɗa shine ko liman ka zaɓa dai bai iya ma abin da kai kake so, saboda tsarin bai ba da dama ka ji sauƙi ba. Tsari ne na ra'asumali. Ana ganewa? Domin lokacin da suka tadda mu muna bin tsarin manzon Allah sau da kafa, sau da kafa, da suka zo sai suka kawo wannan tsarin na infisalud dini ane daula, a raba addini daban, ƙasa daban. Duk abin da ƙasa za ta gudanar babu addini ciki. Ana ganewa? Duk abin da ƙasa za ta yi ba addini. An yi ƙoƙari idan za a yi taron rantsar da shugaban ƙasa, a kira malam ya addu'a, limamin babban masallaci ya zo ya rabbana, a kira faston babban masallaci shi ma ya zo ya nashi rabbana, sai su ba da wuri. Aikinsu kenan. Mutum za ka je kalli malamin addini ya ce, "Malam, ba ruwanku da siyasa, malamai ku daina sa baki a siyasa." Ba haka ake faɗi ba? An jima kuma ya ce a sa shi a addu'a ya ci zaɓe. Addu'a daga ina take? Ba daga addini take ba? Ka ce ba ruwanka da addini, kai da kanka ce ba ruwanka da addini. Malamai su fita, to sun fita, sai mu ga inda zai kai ka. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka sun yi ƙoƙarin kai mu ƙasa. Daga cikin hanyar da suka biyo ta farko shine ƙoƙarin dankwafe Alƙur'ani. Dokokin Allah ba shine Ƙur'ani ba? Duk yadda za a dankwafe Ƙur'ani sun yi wannan aikin. Duk wannan abin da kaga ana yi, shirin ƙwallon ƙafa. Wani malami ne a satin nan zai yi wa'azi aka ɗaga wa'azin saboda ana ƙwallo daidai lokacin? Matasa dai ba su barin ƙwallo a yanzu su tafi wajen wa'azi. Kai kan ka sani. Eh, yanzu da a ce wannan karatun na yau ya ci karo da ƙwallon Najeriya daidai lokacin nan, zai yi mutane haka? A mu ga kanmu gaskiya. Eh, mu ga kanmu gaskiya. Wannan ƙwallon da ka gani da wasu abubuwa da yawa da games da kaza, an kawo su ne dalilin yaƙar Ƙur'ani. Akwai wata magana da aka faɗe ta sama da shekara 1400, tana nan cikin Alƙur'ani, wanda na yi mana wannan muhadara a nan, na yi wannan lecture, ku je ku nemi ƙasar ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kai wa Allah kuka. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. Manzo yake cewa, ya Ubangiji, mutane na sun riƙe wannan Alqur'ani abin ƙaurace mawa. Tun a wancan lokacin annabi yake kokawa cewa mu mabiya mun ƙauracewa Alqur'ani. Ƙauracewa Alqur'ani, ayan sai ƙauracewa shekara sama da 1000. Idan yanzu ne, mai manzo Allah zai ce? Eh, ka duba tsawon lokacin fa, amma ya ce inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura. Suratul Furqan aya ta 30. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Sahihu Kitabil Fawaid yake cewa hajarul Qur'an anwa, kauracewa Alqur'ani kala kala ne. Akwai wanda ya kauracewa karanta Alqur'ani, tare da cewa karanta Alqur'ani wajibi ne akan kowa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta Alqur'ani, ranar tashin alkiyama zai zo yana ceton ma'abota karanta shi. Da sauran dalilai da suke tabbatar da wajibcin karatun Qur'ani. Akwai kuma wajibcin sauraron Alqur'ani. In ana karanta Alqur'ani a saurare shi, kamar yadda Allah ta'ala ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Alqur'ani ku mai da hankali ku saurare shi domin Allah ya muku rahama.
Sai kafirai suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani, idan ana karanta qur'anin nan kada ku saurara, walgau fihi, ku kawo rikici da hayaniya, ku ɗauki hankalin mutane, la'allakum taglibun, idan kuka yi haka za ku yi rinjaye. Yanzu nan ɗayan biyu dole sai ka yi, ko dai ka saurari alƙur'ani kai wa Allah biyayya, ko kuwa kai wa kafirai biyayya ka ƙi sauraron ƙur'ani. A lokacin da ka saurari ƙur'ani ka saba wa kafirai ka bi Allah. A lokacin da ka ƙi sauraron alƙur'ani to yanzu ka saba wa Allah ka bi kafirai. Wane kake so ka yi? Ana ganewa? Akwai kuma ƙauracewa aiki da alƙur'ani, wanda a yanzu da za a kawo alƙur'ani a aji za ka samu kaso 80 ko kaso 90 bisa ɗari ba ma aiki da shi mu musulmai, ko da mun san shi ba mu aiki da shi. Shi yasa muka kasa zama lafiya, muka dawo muna zargin wasu mutane. Wannan ai ba sai na ba da dogon misali ba. Duk abin da Allah ya hana ba mu hannuwa, abin da ya ce a yi ba mu yi. Nan kusa ka ɗauki suratul talaq, Allah ta'ala ya ce idan za ka saki matarka ka sake ta akan idda. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna. Ina kawai ba da misali ne. Sai ce wa ahsul idda. Duk yadda matarka ta bata maka rai fa, baka da ikon ka sake ta sai a cikin halin tsarki. Kar ka sake ta tana jinin haila, kar ka sake ta a cikin hailar da ta yi tsarki amma ka sadu da ita, a'a, to nan ba saki, sai dai ka batta. In ma ta bata ma rai kana so ka rabu da ita, to sai ka batta ta sake yin wani jinin, ta yi tsarki, a lokacin sai ka sake ta. Kaga yin jini da tsarki ya tabbatar da bata da ciki. To yanzu in ka sake ta daga jini na gaba za ta fara ƙirga, shine wa hasul idda. Don Allah mutum ne yake bin wannan ka'idar? Eh, idan da zan in ta zaro irin wannan misalan cikin Qur'ani, ga dai doka Allah amma ba ruwanmu da ita. Ya za a yi al'umma ta kauce wa bin doka Allah ta zauna lafiya? Allah ya gyara zuciyarmu. To daga cikin dai abin da suke ƙoƙarin su nuna cewa mata tawalla alqur'anu wa madinatu makka an bilad al-arab yumkinuna hina idhin an nara al-araba yatadarraju fi tariq al-hadara. Daga lokacin da muka kincike alqur'ani daga Makka, muka raba Madina da alqur'ani, to lokacin za mu iya ganin Larabawa suna wayewa a hankali a hankali. Ban san ko mai ci magana ba. Wato in ana so musulmai su waye sai an raba su da me? Eh, sai an raba su da alqur'ani. Yanzu wanda yake yawo ƙasashen duniya, ka je ƙasar Larabawa ka gani, balarabe za ka gani, dan balarabiya, balarabe gaba da baya, amma bai da izu ɗaya, izu ɗaya na ƙur'ani bai da shi. Saboda yau da gobe turawa sun mai dubara, sun amsha alƙur'ani, sun ba shi kiɗa da aski irin na, ana ganewa ko ba haka ba? Wani lokaci na ga an taso gidan kallon ƙwallo, wannan fa a Makka ne, yawan mutanen ya bani mamaki. Sai wani ya ce mun daga gidan abin da ake irin kallon bol ɗin nan ake, matasa mata an cika, ce dukkanin ainihin ne wurin kallon bol ɗin. Ai kun gane magana sai idan muka raba su da alkur'ani, yanzu na san ina wannan maganan abin da nake faɗa yana zuwa maka da gangan suka yi wannan. Idan aka tashi a unguwa sai a ɗauki wani yaro sai a kai shi Turai da sunan ɗan ƙwallo, sai a ɗau kuɗi a bashi ya zo ya sai manyan motoci da manyan gidaje, ya riƙa jin daɗi, sai tunanin 'ya'yanku ya fita daga karatu ya koma kan ƙwallo. Eh, saboda ga inda ake samun kuɗi da wuri. Yanzu idan 'ya'yanku suka zama 'yan ƙwallo gaba ɗaya, ba injiniya ciki, ba masanin kaza ciki, ai an gama yin asara. Dan ƙwallo wacce fa'ida zai ba mu? Eh, yanzu wannan ginin da aka yi dan ƙwallo yi shi, kuna ganewa? Mutane ne masana ilimi, masana ilimi. Wannan ginin da ake na masallaci sai da aka samu masana kashe kuɗi suka zauna suka lissafa kamar ginin nawa zai iya ci, shi ma ilimi ne. Aka samu waɗanda suka san gini suka sa ido aka kai inda aka kai. So in aka cire 'ya'yanku daga wannan ilimin aka tura muku su wurin ƙwallo, domin can ake samun kuɗi da wuri. Suka ce daga lokacin da muka raba su da alkur'ani za mu samu su kai ainihin inda muke so.
Abinda suke faɗa, hatta na qadiya alaihim tamaman, idan muna so mu gama da musulmi, kamar yadda wani cikin su yake faɗi, a yaran mu aka samu ba. In na ce yaran mu, ina nufin yaran Hausa Fulani, suna nuna musulunci ƙarya ne. Sun shiga wata ƙungiya mai kuke cewa 'yan ba Allah. Waɗanda suke muka samu a cikinmu 'yan ba Allah ba wasu 'ya'ya ba ne daga waje, daga ɗan Kano sai ɗan Kaduna. Ba su ne suka ce ba Allah ɗin ba. Mun taɓa samun wani ɗan ba Allah a can wajenmu ne, amma ya mutu. A wurin shi ba Allah. Rashin karatun addini ke sa mutum ya ce ba Allah. Akwai Allah mana, idan da ba Allah kai za a same ka? Eh, amma an riga an yaƙi tunaninsa, ya ce ba Allah, a haka ya mutu. Ni dai yana cikin wanda ban je jana'izarsa ba, dan mutum yana cewa ba Allah ƙarara ba zai yi, ba musulmi ne ba ke. Kuma ya kashi akai, tunda ya fito gidan sarauta ta musulunci, gidansu gidan sarauta ne, wannan sarautun da musulunci ya kafa. Amma yanzu aka ga an kawo mutum ya fito daga gidan sarautar musulunci, baya iya muƙaddima, bai iya karanta Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Alamtara Kaifa. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Sun faɗi maganganu da yawa. Daga ciki, wata rana da kala ahadul mustashriqin alqahira, ɗaya daga cikin 'yan mishan ya shiga Alƙahira, birnin Alƙahira na ƙasar Egypt, na ƙasar Misra. Fa wajada aliman min ulama al Azhar, sai ya samu ɗaya daga cikin manyan malaman Azhar. Mun san Azhar, inda malam ya karatu kenan, ana ganewa Azhar. Sai ga ɗaya daga cikin malamai, sai ce saufa namhul islam min qulubikum wa min sudurikum. Sai ya kalubalanci malamin, ya ce da sannu za mu raba ku da musulunci, za mu cire musulunci a zuciyarku, sannan za mu cire musulunci a cikin kirazanku. Ga musulmi amma ba musulunci, za mu yi maganin ku. Jama'a na ganewa? Haka za mu yi maku kwanan nan. To yanzu ya kalubalanci mala. Qala al-alim al-azhari, sai wannan malami ba azhari sai ya ce ma wannan dan mishan, sai ya ce makanak, sai ya ce to dan jira ne, jira yana zuwa. Ba fa makami ya ɗauko ba, magana yake ta me, ta ilimi. Sun mada'a atfalan kanu fi shari, sai malamin nan ya kira yara suna wasa a kan layi, yaran musulmi da ke wasa bisa layi. Kawai sai ce kai yara, ku zo nan, ku zo, ku zo, ku zo, ke kira su. Wa jalasahum amamahu, ya zaunar da waɗannan yara gaban wannan arne. Wa qala, ya ce ikra min surati kaza, karanta min sura kaza. Faqara, yaro kawai ya karance. Kai kuma karanta min sura kaza, yaro kawai ya karance. Kai ma karanta min sura kaza, shi ma wannan ya karance. Kowa ya karanta. Sun maltafata ilal mustashrik, sai ya kalli wannan dan mishan, sai yake ce mishi, ga amsar da ya bashi, yake ce mishi yaranmu atfaluna yahfazuna alquran, ƴaƴanmu sun haddace Qur'ani aka, ba irin ƴaƴanku ba ne ba Bible aka, mu ƴaƴanmu sun haddace Qur'ani ame aka. Ban taɓa ganin alaramman Bible ba tun da nake, babu, saboda ƙarya ce. Mamaki suke yi ma musulmi ya haddace Bible. Kana kawo aya cikin Bible, Kirista na mamakin ka, saboda shi bai iya ba, yanzu ya fara ji. Ya ce ‘ya'yanmu sun haddace ƙur'ani, kai ba wannan ba ma, suna ma haddace Injila da Attaura, duk sun haɗa. Yake cewa lan taqadu alaina abadan, wallahi har abada ku waɗanda ba musulmi ba za ku yi nasara a kanmu ba, ma dama atfaluna yahfazuna kitaballahi jilan ba'da jil, matuƙar ƴaƴanmu suna hadda Qur'ani generation bayan generation, jilu bayan jilu, tsara bayan tsara, ba za ku taɓa nasara a kanmu ba. Mun gane magana wannan malami? Matukar ƴaƴanmu na hadda Qur'ani, wallahi ba yadda za ku iya da mu. Yaya? Matukar ƴaƴanmu na hadda Qur'ani. Shi yasa aka fito da hanyoyi yanzu na daƙile Alƙur'ani. To kaji, ni na malamin islamiyya ne, islamiyya nake koyarwa sama da shekara 20, ka iya cewa 25 ma. Daga cikin ƙalubalen da na samu ga islamiyya ta nan kusa, yaro sai ya zo ma ƙarfe 5 ko 6 yana haki, sai za ka hukunta shi, sai ya ce malam yanzu za ka ɗauko ni daga school. Tun da safe yana school har ƙarfe 5.
Haba malam, wace irin ƙwaƙwalwa gare shi? Tun da safe yana school har ƙarfe 5 ko 6. Sai da yake na ba da umarni, yaro ko ƙarfe 6 ya zo kar a mai komi, ko addu'a ya samu, ya ma yadda shi musulmi ne. Ko ba haka ba? Ai ba shi ya kai kanshi ba, kai shi akai, school ya je. Kai kuwa yaro zai je school, an sa mai safa sabuwa, safa mai kyau, ga kwando a ciki akwai kayan daɗi. Ba dole ya so school ba? Zai zo islamiyya ana turo shi, ana matsa masa, ba komi, ba uniform, ba kaya na kirki, bai da ƙur'ani, bai da jakan makarantar islamiyya, bai da uniform, ba a bashi ko ɗan guntun biredi ba. Sai ka je yana jin haushin malamin islamiyya. Ba haka muke fama ba? Duk mai karantarwa islamiyya ya san maganar da nake yi. Saboda wannan bai dame mu ba, kuma shi ne abin da zai taimake mu a lahira. Allah ka mai da hankalinmu zuwa ga Alƙur'ani. Allah ka mai da zuciyarmu zuwa ga Alƙur'ani. Eh, shi yasa suka ce time was when faith rule. Lokaci ya wuce da za mu ba addini dama ya shugabanci duniya, lokacin ya wuce. Duk yadda za a yi, addini ba zai taka rawa ba. Shi kuma addini shi ya zo da tausayi. Ana ganewa? Addini kadai shi ya zo da tausayi. Yanzu duk wanda kaga ya taimaki almajirai, ko ya taimaki talaka, ko ya taimaki addini, ko ya taimaki wani, me yasa ya haka? Tausayinsa da me? Da imaninsa. Ba ka samun tausayi cikin tsarin 'yan ra'asumali, duk waɗanda suke tsarin capitalism, tsarin jari hujja. Ana ganewa? Yaushe ne, shekaran jiya ne ko yaushe, wasu mutane 'yan kaɗan suka yi mitin, suka ƙara ma fulawa naira 5,500 su kaɗai. Kaga they decide on behalf of others. Yeah? Wannan shine tsarin ra'asumali, capitalism kenan, mai ƙarfi ya ƙara ƙarfi, mara ƙarfi ya mutu. Me yasa? Saboda an samu ƙarancin tausayi. Ina Usman na Affan, almajirin manzan Allah, sirikin manzan Allah, lokacin da ba a da abinci, ana cikin yunwa da tsanani, Amul Ramada, a lokacin ne ya samu raƙumansa guda 1000 amale makare da kaya suka iso Madina. 'Yan kasuwa suka zo suna ta dublin, suna ninka masa, ya saida musu. Ya ce a'a, Allah ya bashi fiye da abin da suka bashi. Ya ce don haka yana shaida musu cewa duka abin da raƙuma 1000 ɗin nan suka ɗauko, tunda ana yunwa, ya ba da shi fi sabilillahi ga talakawa. Idan ka ga mutum yana da tausayi, daga Alƙur'ani ya same shi. Ana ganewa? Daga sunnar Manzon Allah. Annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wanda ke ban ƙasa, Allah da yake sama zai tausaya maku. To yaya? Da zo da yake turo min siga ta kai naira 80,000 kusan da biyar. Siga, buhun siga naira 85,000. Na je siyan gwangwanin siga, gwangwani, sai ya ce min 300 ne lokacin ko 400. Sai na ce kai gwangwani, na ce ba mudu ba, ce gwangwanin fa, gwangwani fa, gwangwanin siga 300 ko 400. Kuma wannan baya faruwa sai azumi ya mai ya tunkaro. Shi yasa duk wani abin da za a ji tausayi, addini ya zo da shi. To su kuma sun janye addinin, sun kawo abin da ba addinin ba. Jama'a, muna ganewa? Duk yadda za ka je ka dawo, addini shine mafita. Kuma shi addini baya cin karo da rayuwa. Ba a taɓa samun inda addini ya ci karo da rayuwa ba. A'a, duk abin da kaga addini ya yi karo da shi, abin ya saba ne. Ban san ko mun gane magana ba. Ya saba, amma addini baya cin karo da rayuwa, yana gyara rayuwa ne. To kaji, kuma ka je ka auna, duk mutumin da Allah ya sa yana da ilimin boko, yana da ilimin addini, ya fi zama abin sha'awa, ko ba haka ba? Yanzu ka duba Professor Isa Ali Pantami, ya za ka ce baya baka sha'awa? Abin da ya shafi addini ya sani, abin da ya shafi rayuwa ya sani, rayuwa mai daɗi. Haka ake so mu mai da 'ya'yanmu, kowane yaro ya zama kamar Professor Isa Ali Pantami. Ana gane wannan? Ya san addini, ya san rayuwa.
Yanzu sanin shi da Alƙur'ani ya ci karo da sanin shi na boko? Ya ci karo? Jama'a, muna fahimta? Amma sai ana ce mutum ya yi addini, mutum da yake cewa wai shi ya ɗauko malami ya koyar da 'ya'yansa, wai fa ni malam ba so nake yara na su zama Ustaz ba, kawai da yake koya musu karatun sallah. Wannan magana da mutum yake faɗa tana fitowa ne a wajen wanda bai fahimci addinin ba, kuma sa uzuri. Gwargwadon samun buɗewar ƙwaƙwalwarka da sanin girman Allah, hatta ilimin zamanin ka fi jin daɗinsa, saboda ka san Allah. Allah ya gyara zuciyarmu. Suka ce wa laqad mata zamanu alladhi kanat ad-diyanatu fihi hiya al-hakima. Suka ce lokaci ya wuce da za mu ba addini dama ya zama ya jagoranci duniya. Wannan lokacin ya wuce, ba zai dawo ba. Duk inda muka gani za a yi wani abu na addini, sai mun je wajen. Sai ka tambaya, Afghanistan me suka yi wa America? Me suka yi masu? Hari suka kai masu? A'a, kawai laifinsu sun ce za su yi shari'a musulunci, ko ba shi ne ba? Dalilin da yasa ake yaƙa su kenan. Eh, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu bil, shikenan magana, ba wani abu ba ne. Don haka duk wanda ya saba masu da abin da suke so, sai sun kai gwiwarsa ƙasa. Ba yau aka fara ba, kuma ba nan za a tsaya ba. Sai aka tambaye su, to tunda yanzu kun cire addini, me kuka kawo wa mutane a madadi? Babu ko shakka wannan siyasa suka kawo mana. Wasu an ba su gurguzu, akwai 'yan monarchy, monarchy ake ko akwai 'yan duk gasu nan dai, su suka kawo a madadi. Mutane ba za su zauna ba shugabanci ba, ko ba haka ba? Dole suna da wani tsarin mulki. To sai suka kawo, mu rabon mu shine demokradiyya, shine kason mu. Mu aka ba mu demokradiyya, democracy, ko ba haka ba? Mu a Najeriya abinda nake fahimta, ko demokradiyyar ma ba yi, don idan mutum demokradiyya ta saba wa ra'ayinsa, sai ya tattake demokradiyyar. Ba akwai wanda ya ƙoƙarin zai yi tazarce ba, dan dai bai samu nasara ba ne, amma da ya ne da ya zarce. Tsarin mulkin demokaradiyyar mu a nan ko shi ba bi. Mu dai ba musuluncin muke ba, ba demokaradiyyar muke ba, ni ban ma dai san me muke ba mu. Eh, son rai. To Allah ya raba mu da son rai. Abinda suke faɗa, a kawo wa mutane siyasa. Idan baka sani ba, to bari ka ci. Suka ce inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in, the political has nothing in common with the moral. Haka suka faɗa cikin Jewish Conspiracy. The political has nothing in common with the moral. The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne. Haka suka faɗa, ba ni nake, ina kawai narrating mai kuke cewa, na ƙalto abin da suka faɗi ne, cewa ba yadda za a yi ka zama ɗan siyasa. Don Allah, wanda yake siyasa ya mun haƙuri a nan wurin, a yi haƙuri, karatu ne ya zo. Wato ba ka taɓa zama ɗan siyasa ka zama mutumin kirki. Ba wai kai ɗin asali ba mutumin kirki ba ne, a'a, siyasar ba za ta barka ka zama mutumin kirki ba, in dai irin siyasar su ce, ba fa irin ta manzan Allah nake magana ba. An gane bambanci? Cewa inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Sai suka ce wal hakimul muqayyad bil akhlaqi. Duk wani shugaba da yake da halin ƙwarai, mutumin da zaka ji ana ba da tarihinsa, kai wane tsohon ma'aikacin wuri kaza ne, lokacin yana riƙe da wuri kaza akwai amana, akwai kaza, akwai kaza. Sai suka ce wal hakimul muqayyad bil akhlaq, duk wani jagora da yake da halin ƙwarai, suka ce laisa bi siyasiyin bare, ba ƙwararren dan siyasa ba ne. Duk wanda bai zama haka haka ba, ba ƙwararren ɗan siyasa ba ne. Don haka wa huwa lidhalika ghairu zasikin ala arshi, ba zai daɗe a kujerarsa ba. Duk wanda ya ɗauko yin aiki, wata 6 ake masa juyin mulki, sai a ce an mai juyin mulki, wani kuma a ce ya mutu, wani kuma a ce ya yi tuntuɓe, wani kuma a ce jirgi ya faɗi da shi, wani a ce kaza. Suka ce duk wani wanda yake mutumin kirki, idan kana so ka ci mulki a irin siyasan mu, a faɗarsu suka ce labudda li talibil hukumi min al iltija'i ila al makari war riyayi. Duk wanda yake so ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa ko ya zama ciyaman ko ya zama kaza, To sai ya koyi hali biyu, almakaruwar riya. Sai ya zama wanda ya iya kulla sharri, zai iya kulla wa ɗan uwansa sharri. Wani ya aika ma wani karuwa, political rival ɗin shi ya tura mai karuwa ta je ta ɗauko hoton shi yana tsirara, ya zo ya nuna shafukan duniya ya ɓata shi. To yanzu ku kwa zaɓi ɗan iska, alhali shi wannan ne ɗan iskan, shi ya aika mai karuwa. An gane matsalar? Inda bai aika mai karuwa da ba sabin da yake ba. Sai ka iya makirci. Wariya, sai ka iya riya. Ka tara buhun shinkafa, ka ɗauko gidan rediyo sama da 10, gidan TV sama da 10, wani ya ɗau hoto ta sama kana raba shinkafa, wani ya ɗauka ta ƙasa, wani ya ɗauka ta gefe, wani ya ɗauka ta kwana-kwana, a yi ta ɗaukan hoto ana nuna. Sai ya zama za ka yi abu ba don Allah ba. Suka ce in dai za ka yi wannan siyasa sai ka yi hali biyu, almakarwar riya. Ba nan ba ne hadarin. Suka ce fa inna shama'il al-insaniyati al-azima, halin mutum na ƙwarai da aka san kowane dan adam da shi, min al-ikhlasi wal amana, na yi don Allah da kuma tsara amana, tasiru radha'ila fi siyasa. Kaskanci ne a siyasa a ce kai mutumin kirki ne. Idan kai mutumin kirki ne za ka yi ta faɗuwa zaɓe, za ka yi ta faɗuwa zaɓe, saboda kai baka iya sharri ba. Jama'a muna ganewa? Shi yasa yanzu akwai mutanen da za ku gani mutum ya gama aikin gwamnati, ya yi ritaya, mutumin kirki a masallaci yana ibada, ku ta cewa ya shiga siyasa yana a'a, wallahi yana da gaskiya. Abin da ake yi a ciki bai iya yi, ko ba haka ba? Ku lura akwai dattijai a unguwanni, za ku ji ana cewa ya shiga siyasa yana a'a, ya shiga siyasa yana a'a. Me yasa? Saboda wannan bala'in. Sai suka ce in dai kana kirki, wa inna hala tablugu fi za'zatil arshi, abu ne da yake saurin girgiza kujerarka fiye da yanda menene kuke kira abokin hamayya, opposition ko abokin hamayya, yadda zai dan adawa, jazakallahu khair, yadda dan adawa zai jeho ka ƙasa, kirkin ka sai ya fi jeho ka ƙasa fiye da adawa dan adawa. Haka suka faɗa ba. Yana cikin wannan katsarul yahud. To ga gaba can zan yi an yi magana akan yin majalisa. Ana ganewa? Shi yasa in ka san abun kai sai ka kauce mai dama dan me in ka san sharri ka kauce mai, kai sai ka yi kirki. Duka gaba ɗaya a dunkule dole za mu shiga ciki, ana yi da mu kamar yadda na faɗa wancan karatun na baya. Ana ganewa? Ba zai yiwu kai ka ƙi shiga, ni in ƙi shiga, wancan ya ƙi shiga, waye wakilin mutum? Kenan dole wasu su yi sacrifice, ko ba haka ba? Su shiga, amma su shiga ala basiratin, akan ilimi da basira. Yanzu idan ka ga wani abubuwa da ake wa yankin mu nan, sai ka tambaya wai ba mu da wakilai ne? Kuma wakilanmu ba su jin turanci, ba su jin abin da ake an yi kaso ba mu. Ana ganewa? Saboda duk abin da za ka yi magana inda ya shafi addini, mutum yana taka tsantsan a majalisa, kar ya magana addini a kira shi menene extremist ko ta ko menene, wani ne mugun suna yana nan, a ce yawa mai tsananin kishin addini. Ko a Ingila ba a yi haka ba, amma a Najeriya an yi. Saboda hijabi aka hana mace zama lauya. Ba ma hijabi ta sa ba, wani ɗan kyalle ne da banza, ba bai da wani amfani. Amma saboda wannan ɗan kyallen da bai da amfani, ba hijabi ba ne a wurin Allah, amma saboda shi aka hana ta zama lauya. Bare ta zumbula hijabi, ta zumbula hijabin in ta isa, ta zumbula hijabi da niqabi in ta isa. Kuma musulmai suke shiru. Shi yasa nake jinjina ma wannan ƙungiya ta MURIC, Muslim Right Concern. Wallahi Allah ya azurta wannan kasa da wannan ƙungiya don kare musulmi haƙƙi. Ba ruwanmu da yaran su ko daga ina suka bullo, magana ta saboda Allah, mafi yawan haƙƙin mu suke karewa. Mu nan tsit zaka ji mu shiru, ko ina turancin mu yake? Eh, hijabi fa a musulunci sai ya cika sharuɗa guda 7 kafin ya zama hijabi. Don haka ba ma hijab ta sa ba, wani ɗan kyalle ne kawai, amma saboda shi aka yi ta tafka bala'i a shekarar nan dai bata zama lauya ba. Ai an yi ko? An yi, ba labari ba ne, an yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka waɗannan abubuwa da muke gani suna nan ga su zube, kuma sannan daga ƙarshe akwai mafita.
Ba sauri muke ba, wata rana Allah zai haɗa mu a wata munasaba mu ƙara jin wasu abubuwa irin wannan da yadda aka shirya mana gadar zare muka samu kanmu a cikin wannan yanayin da kake gani a yanzu. Mutum yana ji yana gani al'ummarsa na shan wahala, ba ya iya taimakon su. Kaga ya koma musiba ko kiri-kiri, bai iya komi. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin wannan hali da muka shiga. Allah ya sauƙaƙa mana. Allah muke roƙo ya sauƙaƙa mana. Babu ko shakka zan ɗan rufe da wata gaba ɗaya, musamman ɗazu da abin da na karanta. Ana ta kira cewa a yi zanga-zanga. Na farko dai zanga-zanga haramun ne. Kaɗan kaɗan zanga-zanga haramun ne. Akwai wata gaba nan kusa na so in kai, Allah bai sa na kai gare ta ba. Zanga-zanga haramun ne a musulunci, duk da cewa a demokradiyya ana iya, ma a musulunci haramun ne. Kuma mu menene mu? Eh, mu mabiyan wane ne? Annabi Muhammad ya ce nan gaba za a yi shugabanni mugaye, kuna ji kuna gani suna zalunta ku, suna danne ku, suna gina kansu. Annabi ya ce ku yi haƙuri matuƙar suna sallah. Tunda annabi ya ce mu yi haƙuri, ba za mu yi haƙurin ba? Eh, kada wanda ya fito zanga-zanga. Maimakon zanga-zanga kai ta addu'a, ni ma in ta addu'a. Wannan mu dai shi ne abin da muke gaya wa matasa, kada a yi amfani da ku, dan yanzu ma ana amfani da matasa ana zagin malamai. Su malaman nan sai za a fito zanga-zanga su riƙa cewa ka a fito. To idan ba a fito ba, ko ka fito zanga-zanga sai dai mu koma irin Libya, irin Sudan, ba abin da za mu cimma, saboda ba alheri ba ce zanga-zanga, ba alheri ba ce. Allah ya sa an ji wannan, saboda na ga matasa suna da yawa nan. Wanda bai ji daɗin abin da aka faɗa ba ya yi haƙuri, amma dai zanga-zanga haramun ne. Eh, wannan shine. Don haka kowa ya haƙuri, a ci gaba da sayan shinkafa da tsada, a ta addu'a, a ci gaba da sayan siga da tsada, a ta addu'a, amma kada a fito zanga-zanga. Idan ana da wata hanya, dattawanmu su je su samu shugabanni su musu magana, ana ganewa, ya fi alkhairi. Amma ba a fito titi ba ana ɗaga kwali, ana zage-zage, ana kone-kone. Mafi yawan zanga-zanga tana karewa ne zuwa ga sharri, zuwa ga me? Sharri da ya fi wanda ake ciki. Sai a waye gari damar karatun da mata kubce ba ta, a ce duk an dakatar. So da haka mu kiran mu ga 'yan uwa musulmi shine kar a fito zanga-zanga. Ana ganewa? Karatu zai kai akai wata rana ka ji dalilin da yasa suke kawo zanga-zanga da manufarsu akan kawo zanga-zanga, sannan me suke cimmawa in aka yi. Mu ba alheri bace gare mu. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka sa mu zauna lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.